إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 46, yau 5 ga watan 5, watan Jumada Ula, shekarar hijira 1444, yau 30 ga watan 11 watan Nuwamba, shekarar 2022. Da ikon Allah za mu tashi a shafi na 100, shafi na 100 da ɓangaren dama, ɗaya littafin kuma shafi na 105 daga ɓangaren hagu daga tsakiya. Ɗaya shafin, ɗaya littafin kore kenan, daga ɓangaren hagu, shafi na 105 daga tsakiya. Za mu tashi inda malam ya ce, wa akhiruhum wa afdaluhum wa sayyiduhum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Malam har yanzu yana bayani game da darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa akhiruhum, na ƙarshensu a cikin annabawa, wa afdaluhum, kuma mafi falala a cikinsu, wa sayyiduhum, kuma shugabansu shine Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Qala fil hadith sahih, ya faɗa cikin hadisi ingantacce, hadisin istiftah, hadisin da yake magana akan addu'ar buɗe sallah, min riwayati Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, daga riwayar Ali dan Abi Talib, Allah ya kare da a gare shi, wa ghairuhu, da waninsa, ba'da qawli, bacin faɗin sa, wajjahtu wajhi lillazi fatara as-samawati wal arda hanifa, ila akhirih, zuwa ƙarshen wannan addu'a ta buɗe sallah. Sai ya ce, Allahumma antal malik la ilaha illa ant, ya Allah kai ne mai mulki, ba wani ubangiji da ya cancanta abauta masa da gaskiya sai kai. Anta rabbi, kai ne ubangiji na, wa ana abduka, kuma ni ne bawanka ya Allah. Zalamtu nafsi, na zalunci kaina, wa ataraftu bi dhanbi, na yadda zazzabina, na bayyana zunubina, i'taraftu bi, faghfir li, ka gafarta min zunubi, wato zunubaina, jami'an, dukkaninsu. La yaghfiru dhunuba illa ant, ba mai gafarta zunubai sai kai ya Allah. Ila akhir alhadith, zuwa ƙarshen wannan hadisi. Wannan hadisi in ka duba cikin Sahih Muslim, wato hadisi mai lamba 776, hadisin Sayyidina Ali radiyallahu an. Wa qala, ya ce, qala Musa alaihi salam, Musa alaihi salam yake cewa, rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li, ya ubangiji na, ya mahalicci na, zalamtu nafsi, na zalunci kaina, faghfir li, ka gafarta mu. Wannan addu'a ce mai kyau. Dan adam ya khada ila Allah, ya kankan da kai wajen addu'a. Abinda muka rasa kenan a yanzu, sai ga mutum na addu'a kamar ya ajiye kaya, kamar ya ajiye za a bashi ataki. Mutum ya kankan da kai, lafazinsa ya ƙasa ƙasa, ya nuna khudu'i a fuskarsa da zuciyarsa, ya rankwafa wa Allah, ya sulmi ya zuwa ga Allah, sai ga Allah ya amsa addu'a. Abin da ke hana amsa addu'a, mutum na magana babu tarbiyya, babu ladabi ga Allah, ba girmamawa. Sai ga mutum kawai yana faɗin Allahu kaza, Allahu kaza. To lallai mutum ya kula da ladabin neman addu'a wajen Ubangiji, sai Allah gafarta masa. Annabi Musa alaihi salam ya ce, rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li, faghfara lah, innahu huwal ghafurur rahim. Hakika Allah shine mai yawan gafara, mai yawan rahma. Ya Allah gafarta mana, kai mana rahma. Wa aidan faɗin sa, fa Yunus sallallahu alaihi wa sallam lamma qila fihi, game da aka faɗa game da shi, fasbir li hukmi rabbik, kai haƙuri game da hukuncin ubangijinka, wala takun ka sahibul hut, amma kar ka zama kamar ma'abocin wannan katon kifi da aka sani, shine Yunus ibn Matta. Malam ya ce, fanaha Allahu nabiyina sallallahu alaihi wasallam an tashabbuh bi, Allah tabaraka wa ta'ala sai hana annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kwaikwayi ko da ya kamanceceniya da annabi Yunus alaihi salam. Wa amarahu bit tashabbuh bi ulul azmi min ar-rusul, amma sai Allah umarce shi yayi kwaikwayo ga manya-manyan annabawa manzanni masu daraja, haythu qila lahu, yadda aka ce masa, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. To lalle kai haƙuri kamar yadda ma'abota azma daga cikin manzanni suka yi, kai haƙuri irin nasu.
Hakika Annabi Yunus an umarce shi ya je ya wa'azi, to amma da ya ga wasu jama'u ba sa ɗaukar wa'azi, ba sa jin karatu, sai hijira ya koma zuwa ga wanda yake gani za su ɗauka. To wannan kuma rashin haƙuri ne. To Allah tabaraka ta'ala sai sallam kada ya kwaikwayo irin nasa, kada ya kwaikwaye shi, kada ya ɗauki tafarki irin nasa. Amma tafarkin da ake so ka ɗauka shi tafarkin haƙuri. Allah ka ba mu haƙuri. Malam ce faqad yaqulu man yaqul, wanda zai iya faɗin magana zai iya cewa ana khairu min Yunus ibn Matta, cewa ni na fi Yunus ibn Matta falala. Lil afdali, dan nuna falala akan wani abu, an yafkhara ala man dunahu ko ala man duni, cewa idan mutum ya son nuna falala akan wani abu sai ya alfahari da wanda ke kasansa. Fa kaifa idza lam yakun afdal, me zaka ce idan ya kasance wanda kake so ka nuna alfahari a kansa baka fi shi falala ba? Tabbas naturally dan adam yana nuna alfahari akan wanda ya fi. In ka fi mutum kuɗi zaka ce ya fi suwa ne, in ya fi shi ƙarfi zai ce ya fi suwa ne, in ya fi shi kaza ya ce ya fi suwa ne, ga wanda yake gani tabbas ya fi shi. To amma ne ya kasance mutumin da kake faɗa cewa ka fi shi a hakika ne baka fi shi ba, kaga ba magana akan cewa akwai falala a ciki. Kuskure ne mutum shi ba annabi kace ka fi annabi, wane ne kai? Kai ba annabi kace ka fi annabi? Wannan kuskure ne, za a ce kadhib, makaryaci ne. Duk wanda ce ya fi Yunus ibn Matta makaryaci ne. Shi annabi ne, Allah ya zaɓe shi, kuma kuskure ba wanda baya yi, kuma ya tuba, Allah ya gafarta masa. Eh, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta mana. Mu ko idan muka tuba ba tabbas Allah ya gafarta mana. Eh, Allah ya gafarta mana. Shi atake Allah ya gafarta masa atake. Kuma Allah ya buga misali ne dan ya buga wani misali a bisa wani madauki darasi akai. Eh, malam ya ci gaba da cewa fa inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Hakika Allah baya son kulla mukhtal. Mukhtal shi mutumin da man ya tabakhtar, mai girman kai, mai izdira, mai nuna alfahari da fariya ya foni. Za ga mutumin da ke girman kai, za ka tafiyarsa daban, maganarsa daban, yadda yake juyi daban, saboda yana ganin ya da wani abu. To wannan Allah baya son irin wannan. Sannan fakhur, mai alfahari, ai sai su suka yi kaza, ai su suke da kaza, ai in babu su babu kaza. To wannan kuma sai ai da su din suna nan kuma ayi haka Allah yake, sai buga misali akan su. Wa fi sahih Muslim, ya zo a cikin sahih Muslim daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ya ce uhiya ilayya an tawadu, amman wahayi, wato Allah ya masa wahayi cewa mu nuna kankan da kai, mai tawadu. Mutum duk girman kansa ya aje, ya ije a gefe. Ka san akwai abin da ake ajiyewa sannan kuma daga baya ka ɗauka. To wannan in ka ajiye kada ka ɗauka, girman kai ba a ɗaukan sa, saboda kibriya uridai, kamar da Allah ke faɗa, girman kai wato tufafi ne na Ubangiji. Duk wanda ya sa tufafin Ubangiji, Allah zai nakasa shi, Allah zai mana shi ba kowa ba. To lalle dan adam ma in tuna asalinsa, min ma'in mahin, daga ruwa wato abin ki mai wari, ruwan da kowa baya san sa, shine asalin dan adam. To akan me mutum zai girman kai? Haka ya zo ba komai tare da shi. Wanda suka zo duniya da rigarsu kaɗan ne, yadda ake faɗa mai riga kaɗan ne suke zuwa da rigarsu, duk zindir yake zuwa, ba ilimin, ba kuɗin, ba ƙarfin, ba komai. Kuma haka zai koma, ba ƙarfin, ba kuɗin, ba komai, haka zai koma. Ka taɓa ganin mutumin da za a binne shi ce ku tsaya, wannan makabartar ba ta yi ba, ko kabarin bai masa daidai ba? Sai dai ma a sa mutum idan hakan bai yadda ake so ba, a sake cire shi, sai an sake gyarawa. Ba shi da iko ce shi bai masa ba. To amma a duniya shi ne ke takawa yadda ya ga dama, ya taka ta alfarma, yake wulaƙanta wanda ya ga dama, yake zagin wanda yake so. To lallai Allah baya son irin wannan. Allah umarce mu lallai mai tawadu'i, hatta yafkhar la yafkhara ahadun ala ahadin, dan kada wani ya wani alfahari. Ko da kana ganin ka fi shi din, ko da a fili ka cika riga, shi bai cika riga ba. Ka san tana ake ganewa mutum gashi ya sa riga yana ta yawo a ciki, bai aje komai ba. Shi kuma wannan bawan Allah ya aje, ya aje, ya aje, masha Allah, har riga ta nuna. To sai ga mutum na nuna alfahari akan wani. Ko mai aje, ya aje iyalai, ya aje gidaje, ya aje motoci, ya aje dukiya. To duk ba a so dan adam musulmi ya nuna irin wannan alfahari. Wala yabqi ahadun ala ahadin, kuma kada wani ya zalunci wani. Albayu shine wuce gona da iri. Wannan hadisi malam ya ce sai Muslim, hadisi mai lamba 3865, hadisin Abbas bin Himar al-Mujashi'i radiyallahu anhu. Idan na gani, na'am, Allah ya gyara mana. Malam ya ci gaba da cewa fallahu ta'ala naha an yafkhara ala umumil mu'minin, ko an yufkhara ala umumil mu'minin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hani cewa lallai kada a dinga yi wa shauran mu'minai alfahari da fariya. Fa kaifa ala nabiyyin karim? Idan ya kasance ni da kai bai halatta ne maka alfahari ba, to ta kaka ni ko wani zai ce ya fa Annabi Yunus ibn Matta? Kaga wannan kuskure ne, tsakaninmu ma ba kyau, balantana kuma mutum ya ce ya fa wani annabi. Falihadha qala la yanbaghi li 'abdin an yaqul, yasa ya ce lallai bai kamaci wani bawa musulmi ya faɗi wannan kalma ba, ana khairu min Yunus ibn Matta, cewa ya fi Yunus ibn Matta falala. Saboda shi an umarce shi ya je ya wa'azi a wani guri, sai ya canza, ya je Kano sai ya tafi Kaduna, da Kaduna ko Kaduna ya tafi Zaria sai zo Kano, shi ko yana gani bai ba. To dan mutum ya lissafa abin da yake yi, saban Allah nawa muke mu, abubuwa nawa Allah ya ce mi muka ki, wani da ganganci, wani kuma a bisa kuskure, wani a bisa ijtihadi, wani babu ijtihadin ma. Nawa ne mutum zai ga aikin alkhairi Allah ya umarce shi sai ce ah, na yi nan gaba. Su annaban Allah ba sa cewa za su yi nan gaba, a take suke, a take. Malam ce fa hadha nahyun am, wannan hani ne na gabaki ɗaya, li kulli ahadin, ga kowane mutum, an yufaddila aw an yatafaddal wa yaftakhir, mutum ya nuna alfahari da nuna falala ala Yunus, akan Yunus ibn Matta. Wa qalu, da faɗin sa, man qala inni khairu min Yunus ibn Matta faqad kadhab. Duk mutumin da ya ce shi yafi Yunus ibn Matta annabin Allah, to faqad kadhaba, yayi ƙarya. Fa innahu law qadira annahu kana afdal, cewa da a ce Allah ya kaddara cewa mutumin nan ya fi shi, fa hadha al-kalamu yasiru naqsan, haka wannan zama akwai naqsu. Wato inda a ce kafi mutum ya fi Yunus ibn Matta da hakika kuma ya faɗi wannan, kaga akwai naqas ta da shi. Fa yakunu kadhiban, ka sai zama ƙarci. Wa hadha la yaquluhu nabiyyun karim, wannan kaga annabi mai karamci a wajen Allah mai daraja baya faɗin irin wannan maganganu. Malam ya ce bal huwa taqdirun mutlaq, wannan taqdiri ne aka yi na gabaki ɗaya. Ai man qala hadha fa huwa kadhib, wanda ya faɗi wannan maƙarci ne. Saboda ko a rayuwar duniya in ka duba yadda jama'a suke, ba za ka ce wannan mutum ya fi kowa komai ba. Amma za a ce ya fi wane da su wane da su wane a guri kaza, ɓangare kaza, amma ɓangare kaza kuma sun fi shi. Wannan shine adalci, haka rayuwa take. Za ga mutum ka fi shekaru, amma ya fi ka katuwar jaka, ya fi ka kuɗi, ka fi shekaru. Wani ko za ga mai kuɗi ne, kuɗinsa bila haddin, amma yaransa da yake masa aiki ya fi shi ƙarfi. Inda za su kokawa a ce wanda ya kada wani ya ƙwace kuɗin, da an ƙwace kuɗaɗen masu kuɗi da yawa. Kuma za ga wani Allah ba shi kwanya da ƙwaƙwalwa, shi yake ɗan daraktan ɗin mai gidan, ai da ai kaza, a buɗe shago guri kaza akwai jama'a. Allah ba shi kunya wajen samun harka kuɗi, amma bai da kuɗi, shi ya san inda za a kai a samu, kuma tare suke da alhaji a wajen sa yake ci. To inda za a ce za a yi amfani da dabararsa, shikenan da an rasa yadda za a yi. To haka irin wannan lallai mutum kada ya ce ya fi kowa komai. To faɗin mutum ya fi kowa komai, to mutum ya faɗa inda ba a so. Na'am, masu waya sai su buɗe waya kafin. Malam ya ce man qala hadha, duk wanda ya faɗi wannan, fa huwa kadhib, maƙaryaci ne. Wa in kana la yaquluhu nabi, irin wannan maganganu annabin Allah baya faɗa. Kama qala ta'ala, kamar Allah ce la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Annabin Allah baya nuna irin wannan ya ce ni na fi annabi kaza. To irin wannan wato taqdirun mutlaq, an kaddara magana ce na gabaki ɗaya. Kamar da Allah ya ce la in ashrakta, inda ma ya sallam zaka yi shirka, la yahbatanna amaluka, da aikinka ya ruguje gabaki ɗaya. Malam ya ce wa in kana ma'suman, maka sallam ma'suman min ash-shirk, cewa ma ake sallam wato Allah ya kare shi daga shirka. A sallam kwata kwata ba zai taba shirka ba, Allah ya kare shi. Lakin al-wa'da wal wa'id li bayani maqadir al-a'mal, sai dai Allah ya kawo irin wannan gargaɗi ga wanda ya aikata irin wannan aiki dan ya zama wato an kaddara irin ayyuka. Annabi Allah sallam ba zai shirka ba, Allah ya kare shi gabarin shirka. To amma inda zai yi, wato mu ake gayawa Shi ma inda zai ga yadda Allah zai masa, ballantana mu. Allah ya kare mu gaba ki ɗaya. Malai cewa inna ma akhbara sallam annahu sayyidu waladi Adam. Sallam ya bayyana cewa shine shugaban duk ɗan annabi Adam. Ai za ka yi cewa sallam a nan ya nuna fariya, Allah ga misali, ko ya fi kowa falala a cikin dukkan 'ya'yan annabi Adam. Kaga hadda Yunus ibn Matta da Annabi Ibrahim da Musa da Isa da makamantansu. To amma me yasa ya faɗa? Bacin ba a san fariya, kuma annabi baya nuna falalarsa akan wani annabin. Malam sai ce, ya ce li'anna la yumkinuna an na'lama dhalika illa bi khabari. Yace saboda ba mu taɓa sanin annabi sallam ya fi shauran annabawa sai inda annabi sallam ya ba mu labari. Saboda me? Idh la nabiyya ba'dahu yukhbiruna bi'azimi qadrihi inda Allah. Saboda babu wani annabi bayan ma'aikin sallam ya ba mu labari irin darajar ma'aikin sallam a wajen Allah. To sai Allah ya ba shi dama don ya gaya mana musan darajarsa. Saboda annabin da ya zo baya shi ya kamata ya faɗi falala annabin da ke gabansa. Sallam la nabiyya ba'dahu, ba annabi bayan sa zai ba mu labarin wane ne shi. To amma shi ya faɗa ne dan mu san darajarsa, ba dan a nuna fifiko akan wani ba. Kama akhbarana huwa bi fada'il al-anbiya qablahu. Sallam ya ba mu labari irin falala annabawa da Allah ya musu, annabawan suka zo kafin shi, sallallahu alaihim ajma'in, Allah musu salati da tsira gare su gaba ki ɗaya. Walihada, saboda wannan, atba'ahu bi qawli, ya bibi wannan magana da faɗin sa, wala fakhra, ya ce babu fariya. Wannan ana so mutum idan ya faɗi wani abu da Allah ya bashi ya ce wala fakhra, dan ya cire riya, ya cire fariya. A cewa ne ‘ya'yanka nawa? Ya ce 10. Sai ka ce wala fakhra. To shi ɗan sai zo ce ka sai ku mai ‘ya'ya 10. Ko a ce nawa gare ka, account nawa gare ka, banki nawa gare ka? Shi bankunansa biyar, kuma duk sun haura miliyan. Sai ka ce wala fakhra. Kada, ba dan fariya ba, ba dan nuna fifiko ba. Dan abu ne ya kamata ko kuma ya zama dole sai an faɗa, in ba haka ba, ba sai an faɗa ba. Irin wannan mutum ya maganin riya. Ko aikin alkhairi kai, ka ce Allahumma la sum'atan wala riya. Ya Allah, babu fifiko da ji da kai kuma babu riya. Sai ka yaƙi shaiɗan. Allah ya mana maganin shaiɗan. Kama ja'a fi riwayatin, kamar da zo a cikin wata riwaya. Wa hal yaqulu man yu'min billahi wal yawmil akhir? Shin mutumin da imani da Allah da na gobe kiyama zai faɗi wannan? Inna maqama alladhi asra bihi ila rabbi, kaga matsayin da Allah ya sa aka Isra'i da ma'aikin sa sallam da shi zuwa ga ubangijinsa, wa huwa muqarrabun, guri ne wanda yake na kusanci, mu'azzamun, guri ne wanda yake abin girmamawa, mukarramun, guri ne na karimci, ka maqamin alladhi alqa ko ulqiya fi batn al-hut, kamar muqamin wanda aka jefa shi a cikin cikin kifi, wa huwa mulim, alhali wato ya zama abin zargi akan aikin da ya aikata, wanda ya samu kan cikin nadama. Yace wa ainal mu'azzam, wace wane ne wanda aka girmama shi, al muqarrab, aka kusantar da shi, min al mumtahan al mu'addab, game da mutumin da aka yi masa jarabawa, aka jarabe shi da jarabawa shiga cikin kifi, aka jarabe shi da tafi can, shi kuma tafi can, al mu'addab, wanda aka masa ladabi, aka ladabtar da shi. Yace fa hadha fi ghayati at-taqrib, ya ce hakika wannan in ka kamanta su za ga lallai wannan an kusantar da shi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa hadha fi ghayati at-ta'dib, wannan kuma an kai shi guri na ladabtawa, saboda tabbas daga cikin inda za a ce wannan an masa ladabi shine a ce wane kifi ya haɗe shi kuma da ransa. Ka san ladabi, punishment shine mutum a yi masa abu da ransa da hankalinsa. Amma idan an kai shi ba a masa punishment ba, saboda ya tafi bai ɗanɗana ba. To amma mutum da hankalinsa a bashi punishment, inda ake a makaranta, mutum ya makara, sai a sa shi kneel down ko tsallan kwaɗo. Mazaje ba sa son tsallan kwaɗo, su ba kwaɗi ba. Ba kowa ne zai tashi lafiya ba. Akwai wanda aka taɓa sa su sai da suka sati ɗaya ba su tashi ba, saboda ƙafa tana ciwo. Kaga wannan punishment ne. Gobe aka ce mutum ya yi bai sake ba. To amma idan mutum ya mutu fa, ba punishment a cikinsa. To kaga wannan bawan Allah, wannan annabin Allah, Allah kai cikin kifi malam. Mutum ya sa leda ma ya rufe fuskarsa ya aka kare. Gari da zafi ka rufe taga, ka rufe ƙofa ya aka kare. Banta cikin da babu iskar da kake buƙata irinta. Ga santsi, ga yauƙi, ga wari a cikin kifi, ko daɗi gare shi? Wari da ƙarni. Tsohon kifi malam, Allah kaɗai san shekarunsa. Sannan cikinsa akwai enzymes kala-kala, masu bacteria masu son cin abin da ya shigo ciki.
Kaga wannan bala'i ne babba. Ya mutum ya kare da irin wannan halitta? To amma da ke annabin Allah ne, Allah mai da shi wato mu'addab, aka masa ladabi akai. Malam ce fa hadha, haga wannan, fi ghayati at-taqrib, wannan ya kai wato misali na kusantuwa zuwa ga Allah, wa hadha fi ghayati ta'dib, na kai ƙarshe wajen ladabtawa. Fanzur ila hadha al-istidlal, ka duba zuwa ga wannan buga misali da aka yi. Yace li'annahu, ya ce saboda wannan, bi hadha al-ma'na, da wannan ma'ana, al-muhraf ko al-muharraf, wanda aka canza shi, al-muharraf al-lafz, wanda aka canza masa ma'ana da lafazi, lam yaqulhu ar-rasul sallam, bai faɗi wannan magana ba. Wa hal yuqawim hadha ad-dalil ala nafi uluwi Allah tabaraka wa ta'ala? Yace shin wannan misali da aka bayar zai kore wato ɗaukaka ta Ubangiji da burinkintarsa da istiwa'i ala arshi, ko ba zai yi ba? Idan ba a manta ba, wancan sati mun karanta wani bayani game da yadda wato matsayin Annabi Yunus yake, da kuma yadda sallam ya hana kada mutum wato ya ce ya fi Yunus ibn Matta. Malamin ya ce shi ba zai ba da bayani ba sai wato an biya shi. Suka biya shi, sai ya ce mace kaga kusancin ma'aikin sallam lokacin da aka Isra'i da shi, aka Isra'i da Miraji da shi, kusancin zuwa ga Allah wani irin matsayi ne? Qaba qausaini aw adna. In ka samu kwari da baka, ga katakon nan ga zaren, ka san akwai wata kwari da bakan ma zaren haɗe yake da itacen da ake sa, wanda kuma za ga akwai ɗan fili kaɗan, ya ka ce in sai ka ja. To ha kusancin ya ka kusanci. Yace to irin wannan kusancin shine irin kusancin da Yunus ibn Matta yayi da ubangijinsa. Wannan a can saman bakwai, wannan kuma a cikin cikin kifi, fi zulumatin thalath, duhuna guda uku, duhun dare, duhun ruwa, duhun cikin kifi. Yace to idan an ba da wannan misali, za a ce Allah bai da uluwi, an goge uluwin Allah? A'a, uluwin Allah yana nan. Saboda bawon Allah nan, annabin Allah ya koma ga Allah, ya tuba, tuban dan ba ƙara, ya ƙara imani, ya ƙara ɗaukaka wajen Allah tabaraka wa ta'ala. To duk wannan ya tabbatar da uluwin Allah tabaraka wa ta'ala ala khalqihi. Malam ya ce al-adillatu sahiha as-sariha, game da dalilai wanda suke ingantattu, sariha a bayyane, al-qat'iyya, wanda suke gidigal babu shakka a cikin su, ala uluwillahi ta'ala ala khalqihi, ce Allah wato ya zama a burbushin ko a saman halittarsa. Thumma stawa ala al-arsh, kuma al'arshin Ubangiji shine saqfil alam ko saqfu khalqillahi tabaraka wa ta'ala. Wani zo a cikin wani hadisi, wato al'arshin Ubangiji shine rufi na halittar Ubangiji ga baki ɗaya, duk wata halitta tana kasansa, tana kasansa. To haka wannan lallai mutum ya imani da darajar Ubangiji da kuka sa wajibi ne, imani ne. Idan mutum bai wannan ba, imaninsa akwai shakku a ciki. Malam ya ce allati tazidu ala alfi dalil, ya ce idan muka duba wani dalilai sun fi dalilai 1000 wanda za su tabbatar da cewa lallai Allah ta'ala wato yana da uluwi, shine a burbushi a saman halittarsa gabaki ɗaya. Kama ya atil isharatu ilaiha, kamar da za a zo a ishara zuwa ga wannan inda qauli Sheikh rahimahullah, a inda malam zai faɗa, Allah ya masa rahma ya mana rahma, ya ce muhitun bi kulli shay'in wa fawqahu, Allah shine ya kewaye komai kuma yana burbushinsa, yana samansa. Insha Allah ta'ala, idan Allah ya kai mu za mu yi wannan bayani. Wannan shine ƙarshen wannan bayani da malam yayi, faɗin sa wa sayyidul mursalin sallam shine shugaban manzanni gaba gida. Sai mu dora a sabon karatu, qaulu faɗin sa wa habibu rabbil alamin, Allah shine masoyin ubangijin tarikai. A ƙasa Imam al-Albani rahimahullah yake dora ya ce bal huwa khalilu rabbil alamin. Wato shin ya halatta kace Allah maso Annabi sallam masoyin Allah ne? Shin ya halatta kace Annabi sallam masoyin Allah ne? Habib, shin lafazin Alqur'ani ya zo da lafazin habib, habibullah? Kaga habibullah ya Qur'ani ba wannan na ungoku ba, ka san akwai wani mutum sunansa Habibullah, ba wannan mutumin ba. Babu habibullah a Qur'ani, kuma babu habibullah a cikin hadisi ingantacce. Shi sa Albani ya gyara, me ya kamata a ce khalilu rabbil alamin, sau darajar hulla ta fi habib. Shi masoyi yana da iyakaci. Duk wanda kaga masoyi da masoyiya ko masoyi da masoyi, akwai ƙarshe wata ran. Abu kalilan sai raba masoyi da masoyi. Zai ga abokai sun taso guda biyu, salim alam, suna zumunci, suna kirki malam. To daga ɗaya Allah ya ɗaga shi, ɗaya kuma ya ƙasa da shi, sai ga abin Ya lalace. Ai soyayya bata kai soyayya. Sai ga mutum ya ji ya samu matarsa da soyayya, ana son juna, ana ta soyayya, ana soyayya. To sai an zo an zauna kuma, sai ga hakika ta fito. Dama ashe bambita yake so mata da madara da biskit. Allah kiyaye. Shi da aka zo aka zauna, sai fara auno masara can, sai mai kuka. Haka abin bai daɗi ba. Ba a cin tsire sai bayan wata 3. Yaushe za a yi soyayya nan? Malam ya ce bal huwa khalilu rabbil alamin. An sallam shine wato masoyi mafi kololuwa, shine al-khulla, wato extra kind of love, yace khulla, soyayya da ƙari na Ubangiji rabbil alamin. Fa inal khulla a'la martabatin min al mahabbati wa akmal. Yace kaga khulla wato daraja ce mafi kololuwa akan magana akan wato lafazin mahabba, soyayya, kuma al khulla ta fi cika, ta fi kamala akan soyayya. Wa idza qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce inna Allah takhadhani khalilan, hakika Allah ya riƙe ni zama khalilinsa. Wani suka ce khalil aboki, amma wannan khulla din ta fi ƙarfin aboki ita ma, yadda za zo a bayani. Kamar takhadha Ibrahim khalilan, kamar da Allah ta'ala ya riƙe Annabi Ibrahim zama khalil gare shi. ولذلك لم يثبت في حديث, Albani ke cewa hisa bai tabbatu ba a cikin wani hadisi annabi sallam habibullah na sallam, wato shi habibullah ne. Yace fatanabba, inji Albani ke nace fatanabba, ka kula, wa raja fil faqra al atiya, ka duba a faqra wacce ta zo, faqra wato paragraph kenan na 52, bastan li hadha fi kalami sharih alai, wato an yi bayani filla filla game da wannan magana. Idan mu koma game da sharhin wannan bayani, wa habibu rabbil alamin, me ake nufi? Shin sharhi kenan. Thabata lahu sallam a'la maratib al mahabba, wato Allah ya tabbata ma sallam wata daraja ta soyayya mafi kololuwa, wa hiya al khulla, ita ce khulla. Wannan khulla ba mu da ita a Hausa. Akwai malamai da suke fassara khulla bi ma'ana aboki, amma abin ya fi ƙarfin aboki, ya fi ƙarfin abokantaka, sannan ya fi ƙarfin masoyi. Yasa ka batta khulla ɗin, in ka fahimce ta ka batta a khulla. Duk kalmar da za a faɗe ta a fassara ta ba ta kai darajar da ko ma'anarta na hakika a cikin Larabci ba. Kama saha anhu sallam, kamar da ya tabbata kama ake sallam annahu qala, ya ce inna Allah takhadhani khalilan kama takhadha Ibrahim khalila. Hakika Allah ya riƙe na zama khalil gare shi kamar da Allah ya riƙe Ibrahim ya zama khalil gare shi. In ka duba, malin ya faɗi footnote, sai Muslim, hadisi mai lamba 532, hadisi ne wanda ya riga ya gabata kuma hadisi ne ingantacce. Wa qala, ya ce law kuntu muttakhidan min ahli al-ard khalilan, asalin yake da zan riki wani daga cikin mutanen ƙasa, mutanen duniya ya zama khalili na, da zan riki wani, ya ce latakhadtu Abubakar khalila, da riki sai na Abubakar ya zama shine khalil nawa. Walakin na sahibakum khalilur Rahman, walakin sahibakum yani nafsahu, ya ce sai dai mutumin ku, wato ya nufin shi ma akin sallam shine khalilur Rahman, kuma Allah ba a masa shirka, ba a hada Allah da wani. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba 383. Wal hadithani fi sahih, duk wannan hadisai guda biyu cikin Sahih Bukhari ko wasu cikin Sahih Muslim da wasu hadisai da suka zo da ma'ana irin wannan. Yace wa huma yubtilani qawla man qala, wannan hadisai guda biyu suna ruguza faɗin wanda ya ce al khullatu Ibrahim wal mahabbatu li Muhammad. Haka wasu masu kaɗa fili da shishigi sai su faɗa wannan magana. Al-khullatu, wato khulla, daraja mafi ƙwallo a cikin soyayya ta Annabi Ibrahim ce tsakaninsa da Ubangiji, amma soyayya mahabba ta ma'aiki ce tsakaninsa da Allah. Yace fa Ibrahim Khalilullah wa Muhammadun habibu, wato Annabi Ibrahim shine Khalilur Rahman, ma'aiki sallallahu kuma shine Habibullahi, wato masoyin Allah. Yace wannan magana baka take ba. Wa fi sahih, ya zo a cikin sahih aidan, inni abra'u ila kulli khalilin min khalqi ko min khilqati, wato ni na barranta ba ni ba wani duk wanda yake da khulla a cikin halitta. Wannan hadisi Ibn Mas'ud ne wanda shi ma ya gabata, malaka bayanin sa nan. Wace wal mahabbatu qad thabatat li ghairi, ya ce amma lafazin mahabba ya tabbatu ga waninsa, wato Allah bai ce sallam shine wane ne, shine masoyin Allah ba a Qur'ani, Allah ya faɗa ba.
To amma Allah ya ba da soyayya ga wasu mutane a cikin Alqur'ani, kamar da Allah ke cewa, qala ta'ala, wallahu yuhibbu almuhsinin. Hakika Allah yana son wato masu kyautatawa. Wato zaka ce almuhsinuna suwaye su? Masoya Allah ne. Ko almuhsin masoyin Allah ne, saboda bi itibar wannan aya. Fa inna Allah yuhibbu almuttaqin, hakika Allah ya san masu tsoron Allah, masu taqwa. Zaka cewa wannan mai tsoron Allah habibullahi ne. To bi hadha al-i'tibar, da wannan ma'anar zaka iya sanya mutum suna habibullahi da wannan ma'anar, saboda in ka fassara ma'anar, wato Allah yana son mai jin tsoron Allah, ya san muttaqin, masu taqwa, wato shi mai taqwa habibullahi ne. To min babu hadal bab suka ce wani sunansa habibullahi. Amma inda ba dan haka ba, babu hujja, babu asali a bisa wannan magana. Inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Hakika Allah yana son masu yawan tuba, suna at-tawwabin fa'alin, wa yuhibbu al-mutatahhirin, masu yawan tsarki. Shine wani yake cewa lalle ana so mutum duk sallar da zai sake alwala saboda mutatahhirin. To a hakikanin gaskiya ba haka ba ne. Nan at-tuhur bayan nufin cewa duk sallar da zaka yi sai ka sake alwala ba, ba dole ba ne. Ba dole ba ne. Amma idan mutum na da tsarki, huwa tahir. Kamar hadisin Bilal radiyallahu anhu, wannan sallam ya gan shi a sama, ya ji tattakinsa a bayansa, ya ce na shiga aljanna na ji tattakinka a bayana. Ya ce aka ka samu daraja? Ya ce na kasance idan na kewaya, wannan kinaya ne, wato in kewaya bawali ko gayidi, ya ce sai ya yi alwala, kuma in ya yi alwala nan baya zama ka saya nafila, bawan Allah. Ya ce to da wannan kaga yana zama mai da tsarki ko da yaushe. Kaga inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. To min hadha al-bab zama da tsarki tsarki ne. Idan mutum ya karya alwalarsa ya je ya yi tsarki, wannan tsarki ne. To amma ba shari ban dole in za ka yi alwala ko kana tsarki sai ka sake alwala, in za ka yi sallah dole sai ka sake alwala. A wannan baya cikin wannan bayani, wallahu a'lam. Malam ya dora ya ce fa batula qawlu man khassa al-khullata bi Ibrahim. Yace kaga a wannan bayani mutumin da ya keɓance khulla da Annabi Ibrahim kadai shine Khalilur Rahman, ya ce wannan magana ta ruguje a nan. Kuma keɓance al-mahabba bi Muhammad sallam da ma'aikin sallam, to shi ma maganar ta ruguje. To da Allah yana son wasu, yana son muhsinin, yana son muttaqin, yana son mutatahhirin, yana son tawabin. To haka wannan maganar ba haka take ba. Yace bal khullatu khassatun bihima, ya lafazin khulla Allah ya keɓance ta gawa ga Annabi Ibrahim da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Wal mahabbatu amma, amma soyayya Allah ga baki ɗaya ce. Allah ka ba mu soyayyarka, Allah ka sa muna cikin wanda kake so, Allah muna son ka, Allah ka so mu. Sannan wa hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadith Ibn Abbas Allah ya kara yadda a gare su, alladhi rawahu at-Tirmidhi, wa Tirmidhi rawaito, alladhi fihi, wanda a cikin sa akwai inna Ibrahima Khalilullah, wato Annabi Ibrahim shine Khalilullah. Wannan bayani ne mai ƙarfi. Yace ala, ya ce a saurara, wa ana habibullahi wala fakhra, ya ce ni kuma habibullahi ne wala fakhra. Shine abin da fara zuba hadisin da ya inganta. Yace lam yathbut, bai inganta ba. Ka duba footnote mai malam ya faɗa, ya ce da'if, hadisi ne mai rauni. Imam Tirmidhi ya rawaito shi hadisi mai lamba 3620, haka Imam Darimi hadisi mai lamba 48. Tirmidhi ya ce da kansa ya rawaito, da kansa ya faɗi hukuncinsa, ya ce hadha hadithun gharib. Kuma da Tirmidhi ya ce masa gharib, hadisin nan baya tashi, ba inda zai je. Da mun sai ya ce masa gharib saboda da darajarsa ta wuce gharib, me zai ce? Hasan ko kuma sahih. To ya ki faɗa, kaga alama akwai matsala. Yasa lokacin da malaman hadisi suka samu tababa me yake nufi da gharib, sai suka gane cewa suka yi istiqsa'in hukuncinsa akan hadisi gharib. Duk inda yake masa garibi, hadisin nan matacce ne, amma ko ba zai hana rawaito ba. Shi yasa lalle in ka rawaito hadisi mai rauni, ka ga jama'a hadisin nan gashi yadda yake, amma mai rauni ne. In ba haka bai halatta ba, saboda wani sai ya ɗauka hadisi ne ingantacce. Wa qala al-allamatu al-Albani, Imam al-Albani ke faɗa rahimahullah, yake cewa da'ifun, hadisi ne mai rauni, ya da'fi Zam'a ibn Salih wa Salama ibn Wahram, mutane guda biyu masu rauni su raunana wannan hadisi. Ka duba hashiyat sharh al-aqida at-tahawiyya, shafi na 165, wanda Imam al-Albani ya yi hukunci a kansa. Wal mahabbatu maratib. Malam bai ban mu haka ba, sai yake so mana bayani mecece mahabba ne. Shin in zaka yi aure dole sai ka soyayya? Dole? A babu dole, babu dole. Za ka iyayen mu a da kawai masha Allah sai a ce wane tafi ƙauyen can, ka je gidan wane kai sallama.
Shikenan zai je ya sallama da sassafe, sai ga wata yarinya ya karama ta kawo masa buta ko ta kawo masa koko, sai ya karɓa. Ke kuma wace ce? Ya tafi da sunanta, ba sai na faɗa ba. Shikenan ya ganta ta gan shi, sai dawo ya ce kaji sun baka sako? Eh, wa ka gani? Ya ce ana ce ta kamun koko, ta yi maka? Shikenan ta masa. Kaga ba wata soyayya ce. Kuma aka suka rayu, suka yi kakanninmu da ƴaƴanmu, aka zauna lafiya, ko yaji ba sa yi mana bayan Allah. Muku yanzu ai soyayya, ai soyayya, a dinga damƙa yaji kenan wannan. Haka abin namu abin ba daɗi. Yanzu in zamani sai suke ai aure ba zai ba sai da soyayya. A ba soyayya aka yi aure. To mun ga wanda suka zauna suka yi auren babu soyayya amma sun zauna. To za ku ji martabobi, stages, level level na soyayya. Mutum ya san a wani matsayi yake, shin ma shi soyayya ma yake tukunna, ko kawai shafa labari shuni ne, mafarki ne. Allah gyara mana. Ya ce mataki na farko na soyayya shine mai al'alaƙa, alaƙa tsakani. Shin akwai alaƙa ko babu? Me ake nufi da alaƙa game da soyayya anan? Shine a samu soyayya da take da alaƙa, wahiya ta'alluqul qalbi bil mahbub, zuciyar wanda yake soyayya ta rataya ga zuciyar wanda ake so. To dan zuciya ba ta rataya ba, babu magana. Yasa shari'a ta hana mu mutum ya neman aure akan neman wani. Wala yakhutubu ahadukum ala khitbati akhihi. To a yaushe ne mutum zai nema? Idan ɗan ya fasa. To ya ake gane khitba ce? Inda rukuni, idza rakana ahaduhuma ila al-akhar, idan ɗaya karkata, zuciya ɗaya ta karkata zuwa ga ɗaya, karkata nan shine ta'alluq. Wa thaniya, martaba ta biyu, daga ta'alluqi zuciya ta karkata zuwa ga tara ta a zuciya ɗaya, to sai a je next stage, next level kenan. Al-iradatu, nufi, wa huwa mailul qalbi ila mahbubihi wa talabihi lah. Nan irada nufi, wato hankalinka ya kwanta, hankalinsa ya kwanta, sannan zuciyar ta karkata ta tafi zuwa ga wannan wanda yake so din, sannan yana neman sa. Idan mutum baya neman wanda yake so, ka je an baka aure, baka neman ta, bata neman ka, haka babu soyayya. Ba waya, ba text, babu kayan ajo, ba kayan lubudi, ba bakan leda. Yasa yanzu ga mata yanzu in baka ba su bakan leda gift ba a soyayya. To yanzu zamani ya canza, yanzu maza za a yi shopping. Na ji malami na ce yanzu maza sun yi tsada, ya ce duk inda ka zo kaga ana maka harara garke, tafi ka basu. Malamin gadon kaya ya ce tafi ka basu, ya ce akwai su da yawa wallahi, yanzu maza tsada suke. To kai ma a dinga maka shopping yanzu, a baka cin hanci ka zauna, in baka baka yi gaba. Allah kiyaye. To malam ya ce mataki na uku na soyayya shine as-sababa. Malam ya ce as-sababa wa insibabul qalbi ilaihi. As-sabab shine ruwa ya gangaro daga sama zuwa ƙasa, ko kuma a sanya ruwa a kwarmato ko a hanyar wato canal ko channel na ruwa ya kwaranya ya tafi, yadda ake bar ruwa noman rani. Kaga in ka zuba ruwa a wajen dole ruwa ya tafi. To zuciyar mutum ta kwaranya ta tafi zuwa ga wanda yake so. Yace wai insibabul qalbi ilaihi bihaythu la yamlikuhu sahibu, babban aiki. To as-sababa mutum ya same ta, kar ka sanya aika suna sababatu, saboda in ka ce masa sababatu ta kasance zuciyarta tana kwaranya zuwa ga wanda take so har ba za ta iya control din zuciyarta ba. Haka ido ya makance kenan. Kuma ba a so ana soyayya mai makanta. Allah kaɗai ake da annabansa, shi da kaɗai ka so Allah da annabansa zuciyarka ta makance, ba ka gani, ba ji ba gani, sai da kada mutum ya kafirci. Kuma ka san ba ji ba gani sai a faɗa rami. To amma ba ji ba ya gani, amma linzami ya zama mai kitabu da sunna. Wato in za ka yi soyayya ta Allah da manzansa, ka so Allah da manzansa idan ka a makance, amma a bisa jagorancin kitabu da sunna. Kada ka kirkiro ta gangan, ko ce baka sani ba, ko ta kafirci, ko ga wanda ba sa bin tsari. To wannan shine abin da malamai suka ce. Malam yake cewa kan subabul ma'i fil hudud, kamar da za a kwaranya ruwa a hanyar wato irin yadda ake noma, noman rani, a zuba shi a canal ya wuce, ruwan nan ba zai tsaya ba. Malam ya ce mataki na huɗu shine al-gharam. Al-gharam wa hiya al-hubbu al-lazim, wato shine ita ce soyayyar da take lazamtuwa ga mutum. Sai ka ga mutum ya so mutum shekara shekaru, Shekararsa 20 ba su ga juna ba, amma yana ransa kuma yana tuno shi. Shine gharam. Wannan ma matsayi ne za a ganin soyayya, wanda za ga wanda ya haukace akan wata ko ta haukace akan wani, za ga suna da gharam ko da yaushe. Tuna shi ko tuna ta, shi ma gharam ne. Saboda zuciyar ta tafi can ta lazabta. Ya ce wa minhul gharim, tana aka samu gharim, mutumin da ya ciyo bashi, bashin nan ya yara ta da shi, ya dan fara da shi. Mutum ya ci bashi, dole bashin nan na wuyansa sai ya sauƙi. Wa minhu qalu ta'ala, fa tabaraka wa ta'ala, inna azabaha kana gharama. Allah ya shamu ita azabar jahannama za ta kasance gharaman, mai lazimtar mutumin da ya shiga ciki, za ta rukunkume shi kamar da uwa take riƙe ɗanta, haka jahannama za ta yi masa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Matsayi ko mataki na biyar shine almawadda. Almawadda, Isa sallam ya ce lallai in zaka yi aure ka zabo, ya ce tazawwajul wadud alwaluda alwaduda. Wace ce waduda? Mala ya ce mai wud, alwidad. Mai alwidad? Alhub, mace mai iya nuna soyayya. To an dawo kuma, me ake nufi da almawadda? Mala ce wahiya saful muhabbati wa khalisuha wa lubbuha. Wannan shine tsantsar soyayya tsaftatacciya, ba ta da tangarɗa, ba ta digon dige-dige na duhu-duhu, farakwal. Saful mahabba wa khalisuha, dan Allah take saka, ba dan abin da zaka bata ba. To wannan so ne na hakika, shine widad. To lalle ka aure matar da ka tabbatar tana son ka. Dan me yasa take son ka? Dan abin da ka kawo, dan matsayinka, dan abin hawanka? Wannan ba so ne na hakika ba. Ya tazawwajul waduda alwadud, mace mai iya so malam, ta iya son ka. Kuma wannan wani zai ce to ya za a iya gane yadda za ta iya san sa? Ai sai mun kada ce. A ba wani kada cewa. Wannan ba wata kada cewa. Kai malam ka dinga zuba mata zawal istikhara malam, dinga zuba mata addu'a da kunuti, za ga wallahi inda alkhairi za ta soka, za ta damu, za ta nuna wa tabbas tana son ka fi sabilillah, ba dan mukamin ka ba ko daraja ka. Amma in ka auri matar da ba ta son ka, to wallahi mutum zai banu mai maka Hausa Katsina ya bani, zai ji jiki wallahi. Allah kiyaye. Qala ta'ala, lake cewa sayaj'alu lahum rahmanu wudda. Wanda suka imani Allah zai sanya musu aljanna alwud, mahabba, soyayya a aljanna. Allah ka sa muna cikin su. Matsayi na shida, as-sadis, ash-shaghaf. Ash-shaghaf mala ce wa hiya wusulul mahabbati ila shighafil qalbi, shine soyayya ta keta wato garu na soyayya, a ta keta garu na zuciya, ta fasa bangon zuciya, ta shiga ciki, ta make-make a ciki. Ka san akwai soyayya da kawai ta shafa zuciya ne, tana wajen zuciya, ba ta shiga ciki ba, babu tabbas. A fili take a idanu kawai, amma a cikin zuciya babu ita. To lallai wannan shagaf din soyayya ta shiga cikin zuciya, ta makale, ta shiga garin, ta fasa, ta zauna, ta yi make-make a ciki. To mataki na bakwai, in ji malam, ya ce al'ishq. Al'ishq shi ma wani matsayi ne na soyayya mai tsanani wanda za ga mutum ya kasa bacci. Wannan mai ke damunsa? Ishq ya dame shi, ishq ya kashe shi. Kuma tana ake samun da suke mutuwa. Akwai labarin waɗanda suka mutu saboda soyayya. Ishq sun shiga wannan daraja ta bakwai. Ishq ya fi garam. Shi garam tunawa da ba da labari. Shi al'ishq malam mutum zai gan shi bai da lafiya malam, ya zoto ya tara ma malam, zai ga ya fito bai taji kai ba, gemu ya haka, gemu ya haka, da gidan suwa ne ta rikita shi. Al'ishq kenan. Malam ce wa huwa al-hubbul mufrid, shine tsananin so, tsananin soyayya, alladhi yukhafu ala sahibihi minhu, wanda ake jiwa tsoron mutumin da yake shi ya fada ciki kada ya halaka, ko abinci ba ya ci malam. Shine wanda idan ya samu irin wannan zai kasa sukuni, in ba ya biyo layin ya hango gidan ba, sai ya hango gidansu ko ya ga kanin, sai ji daɗi a ransa. Irin wani majnun Laila malam, aka ce masa ya to yana tafiya, sai ga karan ya shafa, ya shafa shi, ya ce a wannan karan kasanci ne? Ya ce a'a. Ya ce ya ga ya kama da irin karan layin unguwar su Laila, ba na ma gidan su Laila ba ne, karen ya kama da irin karen layin su. Kaga wannan darajar Laila tana daraja a gare shi.
Irin wannan Amadi na Malam Aba, shi ma Amadi na Malam Aba, karanta littafin Malam Ƙasa. Shine lokacin da shi aman ne bai iya swimming ba, bai iya ninkaya ba, za a je kududdufi ko rafi, bai iya swimming ba, amma idan aka ce dan wanci, sai ya tsundume ya fada ciki, sai a ɗauko shi a sume. Kuma kullum haka ake yi, zai shiga ya sha ruwa ya suma, amma idan aka ce dan wanci sai ya fada ciki. Kaga sacrifice. Allah ya mu da irin wannan. To ishq yana da aibi. Duk mutum da ya kuskure ya mutu, kira mutu biyu na, duk mutum da ya kuskure ya mutu da ishq, wallahi hukuncin sai Allah kawai. Mutum kamata ya mutu saboda san Allah da manzansa, amma ya mutu saboda soyayya ta duniya, subhanallah. Mala yake magana game da wannan al-ishq, ya ce walakin la yusaw bihi ar-rabb ta'ala wala al-abdu fi mahabbati rabbi. Sai dai bai kamata wasafta Ubangiji da a ce Allah ashiq ba, ko hada ashiqur rabb, a ce wannan bawan Allah yana ishqi ga Ubangiji, a'a, ko Ubangiji yana ishqi ga bawansa, bai halatta ba. Yace saboda me? Wa in kana qad atlaqahu ba'dhum, duk da cewa wasu malamai ko wasu mutane sun amfani da lafazin ishq, sun sanya shi ga Ubangiji ko ga bawa ga ubangijinsa. Wa ikhtulifa fi sababil man, an samu saɓani me yasa aka hana amfani da lafazin ishq ga Allah. Saboda an ce fa mutumin da kama da cutar ishq ana ji masa tsoro kada ya halaka, to ka hada da Allah, subhanallah. Ma ce faqir, sai suka ce adamu tawfiq, adamu tawqif, saboda idan mutum ya fara baya tsayawa. Wa qila ghairu zalik, wani suka faɗi wani abu sabanin haka. Wala'alla imtina itlaqihi, saboda ta yi abin da sa ba a so a saki wannan lafazi na ishq ga Allah tabaraka ta'ala, anna al-ishqa mahabbatun ma'a shahwa. Yace illar ishq soyayya ce da sha'awa. Kaga bai kamata a sanya wa Allah wannan abu ba, saboda al'amari ne wanda mutane suke yi. Duk abin da dan adam yake yi wanda akwai aibi, bai kamata a hada wa Ubangiji shi ba. Amma duk wani abin da yake mai karamci, mai daraja, mai falala, wanda Allah ya faɗa wa kansa, dan adam yana yi, to na Allah daban, dan adam daban. Yace abu na takwas, at-taym, wa huwa bi ma'ana al-abd aw at-ta'abbud, bauta. Akwai mutumin da za ga yana son ɗan gidan suwa ne, ya dinga musu bauta kenan. Hajiya ta je unguwa, sai je kai hajiya unguwa. Alhaji ya dawo, shi zai karɓi jaka ya kai cikin gida. Ba hana ka ba biyayya a cikin gidan da zaka aura, amma sai ga kaman bauta yake musu. Sai ga shi kaman abokin yan gidan, saboda tsaba soyayya sai ya aure ta dole, ya dame su. At-tasi'a, martaba na tara, at-ta'abbud, lafazin ta'abbud. To kaga ba a so soyayya ta zama kaman bauta. Daga an umarce ka ka aikata, daga an hana ka ka hannu, wannan Allah kadai ake wa da manzansa. To amma ya halitta dan adam kai masa, kamar dokar hukuma, dokar iyaye, dokar mata ga mijinta. To amma akwai inda za a ce akwai limit, akwai limitation, akwai ƙarshe. To amma ta Allah babu limitation, babu ƙarshe. Al'ashira, daraja ta ƙarshe, ta ƙarshe ƙololuwa, ita ce alkhulla, wacce ake magana a kanta. Kalli wanda aka lissafa mana, kalli yadda suke shiga zuciya. Akwai mai keta zuciya ta zauna a ciki, akwai mai kusan halakar da mutum ma. Amma sai aka ce alkhilla ko alkhulla ta ƙarshe, wa hiya almahabbatu, ita ce soyayyar da allati takhallalat ruhal muhibbi wa qalbi, wanda ta mamaye, ta samu mazauni na dimin da'iman a zuciyar wanda ake so. Wa qila, wani suka ce fi tartibiha ghairu zalik, wani suka ce a bisa bayani game da martabobi na soyayya akwai matsayi daban-daban, ba wannan ba ne. Wa hadha tartibu, kaga wannan tsari da aka baka a nan, tartibun hasan, jeri ne wanda yake mai kyau, in ka bi shi zaka gane. Yace la yu'rafu husnuhu, ba ka taba gane darajarsa ba da hikimarsa da aka yi, illa bi ta'ammuli fi ma'ani, sai in ka sake bin wannan martabobi na ɗaya, na biyu, na uku, ka gane ma'anarsu, za ga tabbas yadda aka sa kulla wannan tsarin yayi. Wa'lam, ka sani, anna wasfa Allah ta'ala bil mahabbati wal khulla huwa kama yaliqu bi jalalihi ta'ala wa azamatihi. Ka sani inda zaka wasafta Allah da khulla da kuma mahabba, soyayya, dole ka wasafta shi kamar ya dace da jalali nasa, da kwaka tasa, da kuma girmansa. Kasa'ir sifatihi ta'ala, kamar yadda zaka ce siffofin Ubangiji yadda suka dace da sarauta tasa da daraja tasa, ɗaukakarsa. Wa innama yusafu Allah ta'ala min hadhihi al-anwa, ya ce kaga za a iya wasafta Allah da irin wannan nau'o'i na siffofi ne bil iradati, da irada, Nufi kenan. Wal wud, da nuna soyayya, wal mahabba, da kuma nuna soyayya ko so, wal khulla, da khulla, hasba ma warada nas, a yadda nasi ya zo, ba a bisa ra'ayina ba ko ra'ayinka. In nasi ya zo, nasi shine direba. Saboda kada ka yi ka kai inda ba a ce ka je ba. Ace wa qad tulifa fi tahdid al mahabbati ala aqwal, an samu saɓani wajen iyakance mahabba a bisa kaulika wajen sun kai nawa? Nahwa 30 qawlan, wajen kaulika guda 30. Mana ce wala tuhiddu al mahabbatu bi haddin awda'a minha, to awdaha minha, ya ce baka iya iyakance mahabba ba da wani iyakancewa wacce take yafi wannan bayani. Yace fal mahdudu, kaga abin da ka iyakance shi, la taziduha illa khafa'an. Yace abin da yake iyakantacce ne kuma kake so ka iyakance shi, me za ka ƙara masa? Batar da shi zaka, sai ka neme shi ka rasa. Daman iyakantacce ne, a iyakance ki ba shi da girma, ba shi da daraja, sai kana so ka nuna masa ga iyakacinsa, shikenan so kake abin ya bace. Yace wa hadhihi al-ashya al-wadiha, ya ce kaga abubuwa da suke a bayyane a fili, la tahtaju ila tahdid, ba sa buƙatar ka iyakance su ko ka musu bayani. Akwai abin da suke a fili yake, duk dan adam ya ga masa ya fahimta, ya gane. Kamar me? Yace kalma, kamar ruwa. In za ka zo ka bayani akan ruwa, za a ji jiki. Yanda za a ce ba mu daga masallacin da ba sai kowa ya rubutu ya cika feji ɗaya akan ruwa, me ruwa? Sai ga mutum ya minti 30 yana haka, me ruwa ma tukun, bai ba da amsa ba. So da abu ne an san shi, ba a buƙatar bayaninsa. Wal hawa, iska ko kuma son zuciya. Ya bayani akan iska, to iska me zaka ce? Iska yamma zaka ce ko iska gabas ko guguwa ko kuma hawa, son zuciya wanda mutum yake so. Watturab, da ƙasa, zaka bayani akan ƙasa, wace ƙasa zaka ci? Wani bayani zaka mana gane ƙasa? Wal ju', da yunwa, kawai ka hana mutum abinci. In ka ce malami yunwa, kawai ka hana shi abinci sai gane min yunwa. To amma a ce kai bayani, wanda ake cewa wani malami a legal, wannan wajen shekara wajen 30 kenan, yana koya musu Hausa, sai ya rubuta musu yadda ake tsire. Sai an ji suka ce, "A'a, haba malam, tsire kuma tsire, muna ganin sa a bakin titi muna ci." A shi kenan, haka ne, shi kenan, haka ne, shi kenan. Malami ba su aka wuce, ya sake rubuta wani abu. Jaraba tana zuwa sai ya ake tsire, sai suka haka. To mutum yana ci ya manta da ake tsire. To irin wannan abubuwan ne. Wannan ce wa nahwi zalika, makamantan haka, wato abin da yake an san shi, in ka ma ƙara bayanin sa zaka batar ne, zaka rage daraja. To za mu tsaya insha Allah, lokaci yayi, sati mai zuwa ma dora a shafi na gaba, inda akwai tambaya da ko bisa yi. Alaikum salam. Alaikum salam.
Kamar yanzu akwai wani mai suna Khalil ko Amin, ya halatta ka kira shi Aminullah ko Aminur Rahman?
Akwai mai suna me?
Khalilur Rahman ko Aminullah.
Ko Habib? Na. Amin? To me za a yi musu?
Ya halatta a kira shi, za a iya kiran shi Aminullah ko Aminur Rahman ko Khalilullah?
Na'am, malam yana tambaya game da shin ya halatta a kira mutum Khalilur Rahman ko Khalilullahi ko Aminullahi. Na farko, idan muka duba za mu ga ɗan adam yana son duk wani abin da ke da alaka da Ubangiji ya samu tabarrukinsa. Duk son da aka haɗa shi da Allah, albarka ake nema. To idan mutum ya duba irin wannan in ɓangare na ta'abbud ta ibada, to lalle kana buƙata ka samu mai nasi, mai shari'a ta ce game da haka, tunda ibada ce. Ita ibada ba a yin ta da ka, ba a yin ta da ra'ayi da wato tsananin bege, tsananin so, a mai shari'a ta ce. To amma idan kasance mu'amala ce, to wannan mu'amala za ka yi ta har sai shari'a ta ce kada ka yi. Wannan shine wato fundamental principles da dokoki aka sanya mana. To sannan sai suka ce a duba suna, suka ce al'asma la tu'allal, sunaye ba a buƙatar ka faɗi illar su. Don me yasa aka samu suna ka ba dole ba, kawai ina so a samu suna kaza. To idan suna da aibi, to nan ya kamata a duba shi. To amma suna bai da aibi, babu laifi. Khalilur Rahman nan addu'a ce, amma shi ya san shi ba Khalilur Rahman ba ne, kuma bai taba zama ba. A bisa katunmu su a Khalilur Rahman mutane guda biyu, Ibrahim dawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To sai dai dan fata, amma ba zai zama ba, sai da a ce min babu du'a. To akan kai addu'a da abin da ma bai taba yiwa, mai amfanin sa? Babu amfani. To Aminullahi, Aminullahi ba larabci ba ne, ba kan larabci, ba kan larabci, da Hausa ce Aminullahi. Zaka baka samu balarabe ya ce maka ismu Aminullahi ba, saboda ya san abin bai hau ba. Da Hausa ne mai amin, amintacce.
Amintacciya. To Aminullahi, amintaccen Allah, kamar ya amintaccen Allah ko mai riƙe amana ta Ubangiji, wanda idan an kyautata fassarar sa kenan. To amma za ga Balarabe baya sawa. To irin wannan mutum zuciyarsa, niyyarsa da yi, innamal a'malu binniyat. Dan me sa ka hada Habibullah, Habibur Rahman, dan soyayya, samun tabarruki da sunan Allah, wannan babu laifi. Shi yasa hadisin da ke magana cewa khairul asma'i ma ubbida wa hummida, hadisin bai inganta ba. Mafi alkhairin sunaye wanda ma ubbida, wanda aka da Abdullah, Abdurrahman, Abdurrazzaq, wa hummida Muhammad, Ahmad, Hamid, shine khairul asma, hadisin bai inganta ba, amma ma'ana ta inganta. So duk daga Abdurrahman, Abdullah suna ne mai kyau, mai daɗi, kuma akwai tabarruki da Allah. Muhammad, Ahmad, Hamid, tabarruki da sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma addu'a ce, tunda Muhammad, Mahmud duk abin yabo ne, abin godewa. To duk suna ana so a sa abin da iyaye za su ji daɗi, zama addu'a ga ɗan. To a wannan babin babu laifi. To amma idan ya kasance da a sanya suna kuma a tsallake a tafi can sama a ce Khalilur Rahman, ana ganin ya samu daraja Annabi Ibrahim sallam da ma'aikin sallam, to ga wannan kuma an shiga inda ba a so. Wallahu a'lam. Na.
Malam, Imam Tirmidhi yake nufi idan ya ce hasanun garib?
Na'am.
Hasanun garib, hadisi hasan garib, me yake nufi?
Na'am. Na'am, idan Imam Tirmidhi ya ce hadisi hasan gharib, wato ya da fassara guda biyu. Fassara ta farko suka ce hadisi ne ya zo da hanya guda ɗaya. To sai rawun ya manta darajarsa. Sai ce hasanun gharib, wato hasan au gharib, kamar shakka ce. Haka suka fassara maganar Tirmidhi, shakka ce, wato imma hasan bai kai sahihi ba, ko kuma gharib bi ma'ana da'if. Ko kuma fassara ta biyu suka ce abin da ake fi hadisi ne hadisun wahid lahu tariqan, hadisi ne guda ɗaya da hanya guda biyu, ɗaya hasan, ɗaya kuma me gharib. Sai summary ɗin abin ya ce hasan gharib, ya summarize abin cikin sauƙi yadda za a gane. To yasa suke cewa to wanne hadisi ne falala? Suka ce idan aka samu hadisi mai hanya biyu, wannan hasan, wannan garib, sannan sai aka samu hadisi ɗaya shi kuma hasan garib shi kaɗai, wanne falala? Suka ce hasan shi kaɗai ya fi falala akan wanda ke hasan garib. Amma idan aka samu sahihi hasan, hadisi ɗaya son sahihi a hasan, an yi shakka a kansa ko sahihi ko hasan, sai wani aka samu hadisi na biyu mai hanya guda biyu, wannan hanyar sahihi, wannan kuma hasan, wanne ya fi daraja? Wanda yake hadisi mai hanya ɗaya sahihun hasan ya fi daraja, to shi an bashi mai falala guda biyu, ɗayan kuma an bashi falala daban-daban, saboda wannan daban, wannan daban. Wannan shine a taƙaice abin da malamai suka ce, wallahu a'lam. طيب، أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.